Dauda Kahutu, barka da wannan lokaci.
Barka dai, Malam Zaharaddini, ya aiki, ya dumi?
Alhamdulillah. To kamar wani abu da mutane suka ce kamar ka basu cikin duhu shine maganar abin da ya faru da gidanka a yayin yaƙin neman zaɓen da ya gabata. Ka yi shiru, ka yi kuma ana cewa kamar ka yi gobarar titi. Me ya faru?
Kai, to Allah dai kiyaye. Wannan waɗanda suka yi wannan abu, magana an ƙona min gida, an ƙona min ofis, an ƙona min, an ragargaje min plaza, ana kuma nema na afujajen. Kuma a wannan lokacin dai aka kori 'yan sanda na aiki. To duk dai abin da yanzu gashi gaba ɗaya dai an tattara ya wuce. Da wayanda suka kulla, da wayanda suka hada, da wayanda suka ji, da wayanda suka gani, duk muna wa kowa fatan alkhairi. Yanzu babana ne shugaban kasa, Malam Bola Ahmed Tinubu.
A lokacin an ta samun wasu alƙalima, wasu suna cewa ka ce kayi asarar miliyan 800, wasu suna cewa kayi asarar miliyan 10, wasu suna cewa kamar me zahirin ne abin da ya faru?
Eh, a yanda dai wayanda suka je suka duba, ni ba ni je ba. Akwai gwamnatin Kano mai aka cewa Malam Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, wanda shi ya tura da kanshi ma'aikata waɗanda suke da me aka ce wannan hurumin da wannan ilimin, sun je sun duba. Akalla sun ce abinda suka yi lissafi naira miliyan 880. Ni na manta dai, na manta iya me aka ce yawan alƙalman, amma ni abin da nasa ya wuce abin da suka yi, me aka ce abin da suka yi lissafi. Amma dai duk lokacin da aka ce kayi asara ta same ka, to kana ɗauka wannan wani ibtila'i ne wanda ba zai iya kaucewa ba. Tunda ma Allah ya sa dai an tsira da rayuwar, to kawai me aka ce za ka yi fatan alkhairi ne. Amma ni abin da lissafi wajen 1.6, me aka ce 1.6 ko 1.8 biliyan.
Kamar asarar da kai a lokacin, a hasashen da kai, ta kai naira biliyan 1 da miliyan 600.
Da miliyan 600. Amma su sun ce iyakar abin da suka gani su wannan shi Khadimul Islam ya tura ma'aikata waɗanda suka ce su abin da suka lissafa akalla an rasa a gidan nan, ya kace a ofis ɗin nan, a gidan nan, a plazar nan, a ɗaya plazar ya kai miliyan 800, ina ganin da 80 ne dai ko da 90, na manta wallahi. To amma ni a tunanina, ni me aka ce, ni a lissafi na wanda na auna, me aka ce wajen 1.6 biliyan ne. Amma dai duk abin da ya wuce duk ya wuce. Yau Malam Bola Ahmed Tinubu ne da ba a so shine kuma in Allah ya yarda, insha Allahu, Gawuna da Garo su ne me aka zaɓen gwamna a jihar Kano, wanda ni har yanzu na gaya musu ni na san wanda na zaɓa ɗin nan insha Allahu shine gwamna, shine kuma ya ci.
Kotu za ta
To ai ni yanzu ba duk wanda yake gwamna a can, kamar me aka ce, kamar kantoma aka dora, kantoma ne yake wa shi, kuma insha Allahu gaskiya za ta yi halinta, kotu za ta bayyana wane ne ya ci zaɓe.
Mutane suna cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da wannan abu da aka yi ya fara yin gobarar titi. An fara nuna hotuna ana cewa gwamna Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina a lokacin, ya baka wani dan kariran gida. A makon kuma da zai sallama da madafan iko, an fitar da wasu takardu ana cewa ya baka kyautar naira miliyan 50 da babanci ne da naira miliyan 30. Shin a zahiri me yake faruwa ne? Wace irin riba ka samu idan ma har akwai ta da mutane suke cewa ka yi gobarar titi?
To wannan duk dai abin da ake faɗa na wannan na magana gida, magana ce ta ƙarya wadda ban santa ba. Magana an ba mu kuɗi miliyan 50, an ba wancan miliyan 30, magana ce ta ƙarya wadda ban santa ba. Wadda ni ka san ba abu in fito a media ina magana ba, in ka ga na fito sai irin abin da ya kama lalle lalle.
Lokacin an ta yaɗa takardar, kaga takardar da aka yada?
To ai ka san takarda a gwamnatin Masari, a farkon gwamnati ma akwai wanda ya zo ya dinga rubuta takarda ta ƙarya ta bogi, yana cewa an ba na kaza, an ba na kaza. Saboda haka ai abin da Masari ya bani ma a cikin maganar me aka ce, ai iya abin da Masari ya min ma ai ya fi kuɗi a cikin wannan hidimar. Masari ya kira ni ya ce wannan abu da aka yi maka ina maka jaje. Ma'ana gwamnatin jihar Katsina ma kaɗai duka tana mun jaje, wanda me aka ce ban samu wannan abu da gaman ba. Ka gane? Iya kawai wannan abin da aka yi a federal government, ba wanda ya ce min wannan hidimar da aka yi ba a yi daidai ba ko kuma ba a kyauta ba. Ba ina cewa gwamnatin Buhari ko shugaban kasa Buhari bai kyauta ba ne. Amma dai da daɗi a yi maka wani abu na jaje kawai a ce ina jajanta, ko ba za ba ko sisi ba.
Amma gwamna Aminu Bello Masari, abin da ya mun ɗin nan na kawai ya kira ni a waya tun ina ƙauyen mu kenan, lokacin ana tsaka da wannan hidimar, ana ragargaza wannan abin. Ya ce ina maka jaje, wannan abu da yi Allah ya mai maka da alheri, kuma wannan abu ka yi haƙuri. Me ya kace duk abin da kaga zai faru da mutum ya faru da mutum, daman can Allah ya rubuta shi. Saboda haka in samu wannan a fitar, ban ma samu ba. A ƙarshe sai cire min yan sanda, sai koran min yan sanda agi akai. A ƙarshe ba a mun jaje ba. Duk abin da aka yi ba mai aka a fadar shugaban ƙasa, ba wani ko Muhammadu Buhari ko wani mataimakinsa ko wani ma'aikacinsa ya ce a'a, abin da aka yi ma Rarara ba mu ji daɗi ba, kuma wannan abin a'a. Amma kira ni a waya ma, kada ma a faɗa a fili, abin da aka yi ɗin nan muna maka jaje, Allah me aka ce, Allah ya mai da alkhairi, ko kuma ba daidai ba ne. Amma ce wannan abin da aka yi an yi daidai, amma dai muna maka jaje, wannan ba a yi ba. Amma dai gwamna Masari ya kira ni ya mun jaje, kuma wallahi iya kiran kawai ya fi kuɗi. Kuma tsakanin da Masari ba kuɗi ba ne, dan abin da na samu gurin Masari, in dai magana kuɗi ne, ai ana magana me aka ce miliyan ɗaruruwa ne, ba wai maganar miliyan 50 ba ko gidaje.
A wannan lokacin ne ko a
Ai alakan mu da shi a wani lokacin ba wai ta yi amma abu ke ban me yake taimako na ba.
Kana maganar cewa baka samu jaje daga gwamnatin tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba, amma kuma a lokacin wasu sun dinga yaɗa takarda suna cewa kamar da kai da Baban Chinedu kun samu kyautar naira miliyan 500, shi yasa ma dai ake ta cewa ga hujjoji na cewa lallai gobarar titi kai.
To wallahi ni ina ganin wannan magana da kan ma raina ya ɓaci ba, ya kamata ce yanzu raina ya ɓaci. Na ji labari baban sai da ma yayi magana akai, wai an ce wai daga fadar shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari wai an ba mu miliyan 500. To daga fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko jaje ba a mana ba, jaje. Ko rayuwarmu da lokacinmu da duk abin da ya kamata mu bayar muka bayar akan harkar Buhari. Amma dai da aka zo gabar aka ƙona min gidana, aka ƙona min ofis, aka ƙona min motoci, duk abin da nake da shi wanda aka sani da aka ƙona. Amma dai a ce ma Allah ya kiyaye wannan daga fadar shugaban ƙasa ba wanda ya ce, ba shugaban ƙasa ba, duk wani mukarrabin shi ba. Kuma duk wanda yake a nan mu mun san ta inda aka biyo, mun san ta inda aka sauka. Sun zo, amma alhamdulillah ni ba.
A lokacin kamar kana ganin kamar ko akwai wani abu ne da kai da ka bata wa shi tsohon shugaban Najeriya rai din, tunda mutumin ka ne, kuma a ce abu ya faru da kai bai
A'a, wallahi ba ni wallahi ba abin da na bata mai ai ko da ai ko ma wani zai bata masa rai, ni nike yin ƙoƙari in an bata masa rai, ni nike ƙoƙarin faranta masa rai, saboda waɗanda ya ba mukami, waɗanda suka zo ba su da ko sisi, ba su da naira 10,000 ba wanda ke da ita. Ni ko alhamdulillah, ko lokacin da Buhari hau ina da me aka ce, ina da rufin asiri na, dan da me aka ce, dan me aka ce, ina da jari na mai dan ƙarfi lokacin da shugaban kasa Muhammadu Buhari hau. Amma waɗanda suka zo ba su da naira 10 ko kuma 10,000 a ajiyunsu, sun zagaye su ne suke hidimomin su. Amma da aka yi wannan abin, ai ko shugaban kasa Buhari bai ce me aka ce Rarara Allah ya kiyaye ba, akwai makaraban shi, akwai masu aiki domin shi, akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Duk ban damu ba, ni ban ce.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.